بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسل الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana tare da cibiyar magunguna ta Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke nomba 30 kan titin Masanawa Road, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna. Lambar waya 08037624598. Lambar wayan mu kuma ita ake WhatsApp da ita. Kar a manta, 08037624598. Zan ɗan yi bayani ne akan maganinmu na hanta kamar yadda aka ɗan wasu suka ɗan buƙata. Tsakani da Allah, wannan magani namu na hanta, Ubangiji ne ya ba mu ilimi kuma ya sanar da mu daga cikin iliminsa akan haɗa wannan magani mai albarka domin taimakon al'umma bayan Allah. Tabbas, shi harkan maganin hepatitis da yawa akan yi ƙorafi a ce a'a, ai ita hepatitis ba ta da magani, ko kuma a'a, in har mutum ya kamu da ciwon hepatitis har ta harbi hanta, shi kenan ya gama rayuwansa. To wannan faɗin ne na mutum. Shi Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin hikimansa da buwayarsa, sai da ya saukar da magungunan cututtuka kafin ya saukar da cutar ita kanta. Don haka idan mutum Allah ya sanar da shi to ya sani, idan Allah bai sanar da kai ba to ka haƙura, bai sanar da kai ba. Sannan tsakanin da Allah, wannan cibiya tamu wallahi bata taɓa ansan kuɗin wani mai ciwon hepatitis ba, face maganin da take badawa tana da yaƙini cewa ingantaccen magani ne, kuma magani ne wanda da yawa al'umma sukan sha, wasu ma suna kwance Allah yakan tada su da taimakonsa. Hakanan da yawa akwai al'umman da suka sha wannan matsala na virus ɗin hepatitis ɗin da ke cikin jininsu, Allah ya wanke shi. Wannan ba iyawanmu ba ne, ba dabarar mu ba ne, taimako ne daga Ubangiji. A ƙa'ida mukan ba mutum mai matsalan hepatitis magani ne ya sha na tsawon watanni 3, saboda ita irin waɗannan duk cututtukan da suka shafi virus a jikin mutum suna da wahalan fita. Don haka duk wanda zai ce ma wai zai baka maganin hepatitis ka sha sati 2, kwana 3 wai ya fita, tamkar yana yaudaran kanka, yana yaudaran ka ne, kuma kai ma kana yaudaran kanka. A tsakanin da Allah, mutum ya tsaya ya magani da ya dace, shine abin da ya fi mai. Na farko, ita issue na hepatitis, akwai mutumin da za ka ɗauka ka ba shi magani na wata 3 ya sha, kafin wata ukun nan Allah ya sa ta fita a cikin jinin shi. Sannan kuma akwai wanda shi zai ma sha na wata ukun bata fita a cikin jinin shi ba, ƙila ma sai ya ƙara repeating ɗin wasu wata 3 ko wata 2. So wannan ya danganci ne daga system ɗin jikin ɗan adam, wanda na wani ya bambanci da na wani. Ƙarfin jinin wani da na wani ba ɗaya ba ne. So, amma mafi inganci shine idan za ka sha maganin hepatitis, yana da kyau ka san waɗannan abubuwa kafin ka sha maganin hepatitis. Bayan an gwada ma jini an tabbatar kana da hepatitis, yana da kyau ka je ka yi a ƙarance, a ƙarance shine bai da tsada sosai, profile test. Idan kai profile test ɗin nan, domin aka ce ka yi viral load test, yana da matuƙan tsada, yana iya kaiwa 35,000, wasu wajen ma har 40.
Kuma ka san ba kowa ke da ƙarfin yin hakan ba. To amma a ƙarance mutum ya je ya profile test. Idan aka yi profile test nan, za a ga cewa wannan hepatitis ɗin gida nawa ta harba a cikin jininka. Idan aka duba aka gani, aka duba profile ɗin, aka ga yawan gidajen da ta harba, to sai ka zo mu baka magani. Idan muka baka magani, za ka yi maganin mu kamar yadda na faɗi tsawon wata 3 farko. Idan ka yi wannan na wata 3, idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa an je za a fara yin normal test na hepatitis. Idan Allah ya sa ta yi wiping, shi kenan, alhamdulillah, dama abin da ake buƙata kenan. Idan kuma ya nuna akwai a cikin jininka still, to dole za ka ƙara yin profile test ɗin nan. A cikin profile test ɗin shi za mu yi aiki da shi mu gane cewa yanzu da lokacin da ka fara shan magani da yanzu, wanne irin nasara aka ci. Ƙila misali ka ƙaddara ta profile test ɗinka ya nuna tana nan a abin nan ɗin abu guda biyar, yanki biyar misali. Sai yau ka zo ka sha magani na wata 3, sai ka je ka duba a cikin jininka ya nuna akwai. Sai aka yi profile test kuma sai aka ga cewa ƙila yanzu ya koma gida ɗaya ne kawai a profile test ɗinka. To kaga alhamdulillah, me ake nema? Buƙatan maje haji sallah. An samu nasara na magance wannan larura. Kaga kenan za ka yi repeating ɗin maganin ne ko na wata 2, ko ma ka yi daure kai na wata 3 kawai gaba ɗaya. In Allah da sai ka ga abin ya yi wiping gaba ɗaya. To wannan shine a taƙaice. Domin da yawa mutane ba sa fahimtan menene hepatitis ɗin. Hepatitis ciwo ne da yake da ƙarfi sosai. Duk abin da aka ce ma wannan cutan virus ne, to tsakanin da Allah, in dai ya zama virus ɗin nan a cikin jininka, to dole sai ka yi haƙuri, a hankali ne ake wiping ɗin wannan abu. Kamar tafiyan su ɗaya ne da issue na HIV. Shi kanshi wanda zai baka maganin HIV, idan bai sa ka a system ɗin da zaka je kai viral load na HIV ba, to za ku yi ta yaudaran junanku ne. Shi ƙila maganin shi yana nasara, amma saboda ba a yi viral load ɗin test ɗin nan ba, ba za a taɓa ganewa ba. Kai kawai buƙatan ka, ka je kawai ka gwada ka ga cewa jininka babu HIV. To amma babban nasaran shine, shin idan aka yi viral load test, shin wannan virus ɗin yana cikin jinin ko kuma yana raguwa? Idan yana raguwa, to ka ga alamun cewa za ta iya wiping a jininka da taimakon Allah kenan. Amma idan ka ga ba an sha na wata 2, 3 ba ta yi ragu ba, to kaga daga nan sai ka haƙura ka daina shan magani, ka nemi maganin da ya dace da kai. Kaga babu wani nasara a wannan maganin. Ƙila mai maganin yana yaudaran ka ne da cewa yana da wannan maganin, kuma alhali bai da ilimin baka wannan maganin. So don haka da masu jinya da masu magani, dukkanmu sai mun sa tsoron Allah a cikin al'amuranmu. Kar ciwo ya sa ka rikice, ka rasa inda za ka yi, kawai ka ce in aka ka zama wanda kamar wanda ruwa ya ci, duk inda aka miƙa mai ko da takobi ne ya ce sai ya kama. To ba haka ba ne. Wallahi ina da kyakkyawan zato da likitoci masu cewa a daina shan maganin gargajiya idan mutum yana da issue na hanta. Dalili kuwa a nan shine, idan ka faɗa ma inda ba maganin hantan aka baka ba, kawai mutumin da ya baka shi kawai yana buƙatan kuɗin hannunka ne, to kaga zai iya cutar da rayuwanka. Amma idan ka faɗa hannun wanda Allah ya sa maganin ne, to kaga alhamdulillah za ka yi nasara. Su kansu likitoci sun san cewa ana da magani musamman na Islamic wanda ake badawa na hepatitis ko na HIV ɗin, wasu ana samun nasara da taimakon Allah. Su kansu sun san da wannan. To amma gudun da yasa ake hanawa, kar ka je ka faɗa hannun gaibu mara gurbi. Saboda abu ne kai ba zuwa za ka yi ka gwada ba ka ce a wannan maganin shine mai kyau, wancan ba shi ba ne mai kyau. Kawai kai dai buƙatan ka, ka sha magani, ka sha magani. To kuma kaga a lokacin da kake shan magani na wani, babu kyau ka haɗa shi da na wani. Saboda idan wancan na wanin ya yi ma illa, to ba za ka gane wanne ba ne ya yi ma illa a jiki. Shi yasa ɗabi'an magani shine mutum idan ya ansa magani na mutum ɗaya, ya bari ya gama shi, ya san me ya samu a nashi result ɗin kafin ya koma na wani. Wannan shine ɗabi'a da ta dace akan shan magani ga mara lafiya.
Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa muna yi a bisa nasara, Allah ya mana jagoranci, ya sa albarka a cikin rayuwarmu, ya ba mu lafiya kuma da zama lafiya, ya sa muna yin dukkan komai namu a bisa nasara. A nan zan dakata sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu. A kar a manta, lambar wayar mu ita ne 08037624598, kuma da ita za a neme mu akan WhatsApp. Na gode, na gode. Mai magana Murtala Kawo, shugaban cibiyar Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke namba ta ce kan titin Masanawa Road, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna. A huta lafiya.